Rahotanni na cewa ana zargin malamin makarantar firamaren garin Karabonde cikin karamar hukumar Borgu a jihar Neja da yawa yara 14 fyaɗe. Lamarin da ya sa ake fargabar sun kamu da cuta mai karya garkuwar jiki. Ko da yake wata majiya ta shaida min cewa suna asibiti ana duba lafiyarsu, kuma nan gaba kaɗan ne za a sami sakamakon halin da suke ciki. Hukumomin jihar Neja sun sanar da kafa wani kwamitin bincike ƙarƙashin jagorancin kwamishinar ilimi ta jihar, Hajiya Hannatu Jibrin Salihu. Sauran mambobin kwamitin sun hada da daraktan hukumar kare haƙƙin yara da kwamishinar harkokin mata da kuma shugaban hukumar kula da ilimi bai ɗaya. Kowane hali yaran suke ciki yanzu? Ga abin da wani mutumin garin Karabonde ke cewa.
Alhamdulillah, ana kula da su sosai, wallahi ana kula da su sosai. Muna jiran report ɗin su likitoci ne kafin wani bayani.
Ana cewa kamar waɗannan yaran sun kamu da cuta mai karya garkuwar jiki. Me zaka ce?
To wannan ba zan iya baka labarin shi ba gaskiya, sai dai likitoci sun ba sai sa na ce sai an ba report an kammala kafin maka wani cikakken bayani.
Shin kai ne ka kai su asibiti?
Eh, insha Allah, amma dai ni na kawo su, tabbas ni na kawo su.
Rahotanni sun ambato hukumar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar Niger na cewa ta dakatar da wanda ake zargin daga aiki har sai an kammala bincike. Yanzu haka dai wanda ake zargin yana hannun 'yan sanda inda suke gudanar da bincike. Bayanai na cewa nan gaba kaɗan za a miƙa malamin da ake zargi da lalata da yaran ga kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa don ci gaba da bincike da zarar hukumar binciken 'yan sanda ta kammala nata binciken. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.